Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Game da tambayar da aka yi min cewa tunda har masu binne mutane suna da ƙarancin ilimi game da binne mutane da akan karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, amsar da nake ba su a nan shine, na farko ina kira ga gwamnati, gwamnati ta san cewa wannan kusan nauyinta ne kuma wajibinta ne. Saboda a tawa fahimta, in aka ɗebe ma'aikatar kuɗi a cikin tsarin gwamnati, to ma'aikatar harkar kaburbura to ita ya kamata a ce ta zama ta biyu, saboda babu wani mutum da ba zai mutu ba, ko babba ne ko ƙarami, ko mai kuɗi ko talaka, ko mace ko namiji, ko tsoho ko yaro. Saboda haka wajibin gwamnati ne ta ga cewa ta gayyaci duk mutanen da suke harkar binne gawawwaki a makabartun ne, ta shirya musu samina ta musamman, a kira malaman da suka dace, a karantar da su yadda ake binne gawa, da yadda ake sata, da yadda ake gina kabari. Wannan wajibin gwamnati ne. Sannan ta yanka musu albashi wanda zai sa su natsu ba tare da sun bar wannan aikin domin zuwa neman abinci ba. Amma yau duk wanda ya san makabartun nan cikin Sokoton nan ya zagaya ya gani, lokacin da aka binne mutane ake neman sadaka. A ce mutanen da suke binne mutane ɗin nan, nan ne suke samun abin da suke tsaye da rayuwarsu. Wallahi wannan ba a yi musu adalci ba. Saboda haka wajibin gwamnati ne ta saurari kiran mutane, ta san cewa makabarta ita ce kwata ta kowa, kowa sai ya tafi. Saboda haka ina kira da ba da shawara ga duk wanda yake da haƙƙi akan wannan, a kira mutanen da suke binne mutane, saboda ita ce rayuwar mutum tafiya ta ƙarshe. A ilmantar da su, a ba su albashi, a ga cewa an kyautata rayuwarsu, saboda kowa zai je. Ina fatan wannan kiran zai kai ga waɗanda suka dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.